Birnin Gayu, littafi na 18. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama, mahaliccin sammai da ƙasai, mamallakin kowa da komai, da ya bani basira ya ara min lokaci in karanta wannan littafi cikin hikimarsa da kuma baiwarsa. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. To alhamdulillah. Birnin Gayu, littafi na 18, wadda ya samu rubutawa daga Sa'adatu Waziri Gombe. Sadaukarwar ga dangina da kuma masoyana duk inda kuke, na gode. Haka zalika jinjina da gaisuwan ban girma da godiya a gare ku da kuma sauran group group da muke da su. Allah ya bar zumunci da ƙauna, amin summa amin. Wannan farko kenan daga cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 18. Na san ba ku manta da inda muka kwana cikin na 17 ɗin ba. Mu haɗu a littafin kawai domin jin yadda zai kasance cikin littafi na 18 ɗin. Waiwaye adon tafiya, bari mu ɗan waiwaya baya domin ganin inda muka kwana a cikin littafi na 17 ɗin. Rungume daɗin ya tare da faɗin, "Na yi missing ɗinka, Daddy, sosai." Baban nashi ya murmushe ce, "Nema haka, kwana 2 ban ji Sabir ɗina a kusa da ni ba. Bai zo ya mai rigima ba da shagwaɓa. Come back soon." "To Daddy na, zan dawo." Nan take kawai ya juya ya fita. Farida da Ibrahim suka bi shi. Sabir ya fita don yi musu rakiya, yayin da Inna da Dida suka bi su da kallo. Littafi da ya gabata, wato littafi na 17, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 18 za mu ƙarisa abin da ya rage. Suna fita Dida ta faɗa jikin Inna ta fashe da kuka ta ce, "Inna, na banona, na raba ɗa da mahaifinsa. Gaskiya ne, gaskiya ya faɗa, ya zamo dole na yi wa Sabir biyayya. Matsayinsa na mijina ya kamata a ce na koma gidansa, ba wai shi ya kamata ya biyo ni ba. Na zamo mai son kai, na manta da babban nauyi na auren da ke kaina. In Sabir bai yafe min ba, Allah ba zai bar ni ba." Inna ta ce, "Gaskiya ne Dida, lokaci yayi da zaki koma gidanki, Sabir ya koma gidansu, mahaifinsu na buƙatar shi. Ya isa haka, lokaci yayi da zaki rungumi ƙaddarar ki, ki amincewa Sabir ku koma tare." Dadi sun yi tafiya mai nisa a ƙasa kafin su isa inda suka ajiye motar su. Abin da ya bashi mamaki shine kafin su ji suka duk yanda suka wuce jama'a na girmama Sabir a garin. Duk inda suka wuce ko suka gilma sai ya ji ana gaida shi, ana masa godiya, ana masa addu'ar gamawa da duniya lafiya. Wasu har ma Allah ya ji kan mahaifa suke ce masa, wasu yakan ce musu ga mahaifinsa nan da yayunsa, su yi ta musu godiya har suka isa gun mota ba a daina musu godiya da addu'a ba. Bayan ya zauna a ciki ne ya ce wa Sabir ya shigo su yi magana. Bai masa musu ba, ya shiga ya zauna gefen su ya ce, "Ina jin ka, Daddy." Ya yi murmushi ya ce, "Sabir, yau a dalilin ka na fuskanci abubuwa da dama ni ma a rayuwa, wadda shine karo na na farko da na fara fuskantar hakan a rayuwa. Dalilin ka na yi doguwar tafiya da ƙafana mai nisa wanda ban taɓa yin irinsa ba a rayuwata sai yau. Lokacin da na yi bincike na ji kana ƙauyen nan, sai da raina ya ɓaci, hasali ma na ji fushi, hankalina ya tashi ba kaɗan kaɗan ba. Da na ji dalilin zuwanka, biyo matarka kai, raina ya mummunan ɓaci. Na zo kuma na ganka a hali na wahala, zuciyata ta yi kunci saboda duk abin da na mallaka, wai Sabir ɗina shine yake haka, bayan duk abin da na mallaka naka ne. Idan za ka kasance cikin wahala bayan ina da ɗumbin dukiya, ban ga amfanin su ba. Sai da ya ɗauki lokaci. Yau ne lokaci na farko da na ga bambanci tsakanin dukiya da mutunci da karamci, daraja tare da girmamawa. Na ga bambanci tsakanin kuɗi da kuma girmamawa. Da na zata idan kana da kuɗi da dukiya to duniya za ta baka daraja da mutunci da girmamawa. Sai dai a yau ne na fahimci ba haka ba ne. Duk wanda zai girmama ka in kana da kuɗi to don kuɗinka ne, ba don Allah ba. A yau duk da shiga irin ta alfarma da na yi, da irin shiga na manyan kaya da na yi, da irin shiga na manyan kaya masu tsada da kuɗi, kowa idan ya ganni ya ga mai arziki. Amma mutanen ƙauyen nan sam ba su damu ba, kau da kai suka yi ba tare da sun kula ni ba. Ba su kula ni ba sai kai Sabir, saboda girmama ka da mutane da suke da mutunta ka da suke, saboda kara da mutuncin da kake musu. Ba su kalle ni ba sai kai, ni da nake babba da ni, ba su kallen sun gaishe ni ba saboda ina mai kuɗi, sai kai suka gaishe ka, sai dan kana ji da su, dan yanda ka yi musu.
Ni da nake mahaifinka ma ina jin daɗi na addu'o'in da suka ma. Lokaci na farko da na ga ana girmama ni ba don kuɗina ba kenan, saboda ina mahaifinka aka girmama ni. Gaskiyanka ne Sabir, wannan jin daɗi na daban yake. Na yadda da kai, na yi kuma alfahari da kai. Na fahimci cewa ka yi wa al'umma maganin matsalansu wadda ta dame su ta hanyar da za su jima suna mora, haka zalika za su jima suna maka addu'ar samun lada. Shine abin da ya dace, ba wai a watsa musu kuɗi kawai na kwana 2 su ƙare ba shikenan. Gara a yi musu abin da zai amfane su har abada, har ma ya amfani sauran 'yan baya masu tasowa. Don haka lokaci na farko kenan da zan yi abin da ban taɓa yi ba. Ina da dukiya da hali, ina da hanya, zan iya magana da kwamishinan ilimi, zan iya magana da kwamishinan lafiya, zan iya magana da ministan ilimi da ministan lafiya domin mu samu izinin gina musu asibiti da makaranta tare da ingantattun ma'aikata. Za mu dinga biyan ma'aikatan su yi aiki. Na ɗauki wannan nauyi. Za mu gina musu gidaje waɗanda za su zauna a cikinsu, masu aikin kenan. Irin ginin da za mu yi musu irin gini ne da za su buƙata na ƙauye. Ina gani idan muka ɗauki wannan step ɗin zai zamo misali ga sauran ire-iren masu kuɗi irina waɗanda ba su yi tunanin haka ba. Idan irinmu za mu yi tunani mu sa hannu a kowane irin yanayi, maza da mata masu kuɗi, da za mu yi ƙoƙarin yi wa garuruwanmu da ƙauyukanmu abin da ya kamata, to lallai da za a jima suna mora. Ita ma gwamnati za ta ji daɗin taimakawa ƙauyuka da aka mance da su. Haka zalika za mu yi abin da za mu yi. Hakan zai matsa wa matasanmu domin su ma su sauƙaƙa abubuwa da dama ma'aikatar da aka daɗe ana yi. Idan ni na gina asibiti da makaranta, wasu suka buɗe sauran kamfaninnika na sarrafa abubuwa daban-daban, to kaga daga nan zaman banza zai ragu, haka zalika barna zai ragu a ƙasar mu. Ina ga duk wani wanda ya kasance ɗan ƙasa ne mai kishi na musamman kuma mai kuɗi, ya kamata mu sa hannu domin mu gyara, domin mu rage ɓarnan da take a ƙasar mu, mu kawo ci gaba a yankinmu da garuruwanmu da jihohinmu da karkaranmu ta hanyar gudumawa da dukiyar da Allah ya ba mu da abin da za mu iya. Wannan haka yake cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 18 kenan. To za mu yi duk abin da za mu yi. Ina fata dai in komai daidaita za ka dawo gun tsohonka. Sabir ya rungume daɗin shi tare da faɗin, "Thank you daddy, na gode, yau ka sa ni farin cikin da na jima ban yi kamar shi bai." Dariya. "Na gode Sabir da ka tuna mini abin da na manta. Ka tunatar da ni abin da na manta, ka ankarar da ni abin da na manta. Sannan zan ba ku wannan kwangilar da kai da Ibrahim tare da Dida. Kar ka manta, har yanzu ku ma'aikata na ne. Hutun bikinka kuka tafi, matsayinku yana nan yadda yake, ofis ɗinku na jiran ku. Sannan ku kaɗai zan yarda da ku ku kula da wannan kwangilar. Na tabbatar za ku tsaya ku ga an samu gini mai inganci kafin Farida ta kula da asibiti, ni kuma zan kula da kamfani. Haka yayunka mata da sauran da momi duk suna nan suna kula da sauran ma'aikatu, suna ƙoƙarin gyara ayyukansu. Na gode wa Allah da ya shirya min ‘'ya'yana da kuma zuri'ata. Na gode, na gode daddy, ban san yawan godiyar da zan maka ba. Allah ya ƙara buɗe, ya rufe asiri, ya ƙara lafiya da kwanciyar hankali." Yayi dariya irin tasu ta manya ya ce, "Amin Sabir na, na gode." Nan ya fito zuciyarsa ta cike da farin ciki, suka yi sallama. Ya fara tafiya kira shi. Sabir ya jiyo, "Na'am daddy." Dariya ya ce, "Na manta ban faɗa maka ba, ka ci gaba da ƙoƙari da yaƙin neman soyayyar Dida. A kwana a tashi za ta fahimci ƙaunar da ɗana yake mata, za ta fahimci samun Sabir ba abin wasa ba ne, don haka za ta bari ka kuɓuce mata ba." Sabir ya sun koyar da kai dan kunya ce, "Na gode daddy." Farida ta dafa shi tare da shafa kansa ta ce, "My handsome baby, Dida ta mai da kai babban mutum. Kai sauri ka dawo Birnin Gayu kai da Dida, muna jiran ku." "To sister, za mu dawo insha Allah." Ya kalli Ibrahim ya kau da kai tare da faɗin, "Allah ya kiyaye hanya." Suka yi sallama da niyyar washe gari Ibrahim zai dawo da ma'aikata a fara aiki. Sauri sauri, gudu gudu ya dinga yana Allah Allah ya faɗa wa Dida labari mai daɗi. Kan ya isa aka kira magariba, don haka ya masallaci ya sallah, sannan ya nufi gida da gudu ya rungume Dida. "Dida, Dida!" Yana ihun murna. Ta kalle shi, "Lafiya Sabir?" Inna dai mamaki take yi, ta san wai ba mamaki ta yi ba don ta san kaɗan daga aikin Sabir ya rungume ta koma a ina ne faruwan shi. Kamar ya ji me ta faɗa kawai ya sake Dida ya nufi inda take ce, "Inna, daddy ya ba mu kwangilar gina asibiti da makaranta a ƙauyen nan. Zai je nemi izini a Da a sayi fili a yanka a fara gini. Idan an gama, zai ɗauko ƙwararrun likitoci da kuma malaman da za su koyar ta kowane ɓangare. Inna ta sake baki tana kallon sa. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Dida kuwa tsabar murna bata san lokacin da ta zo da gudu ta rungume shi tana tsallen murna ba, tare da dariyar jin daɗi wadda bai taɓa ganin irin shi a fuskarta ba. Kai inna kuwa sai kawai murna take, yayin da ya harɗe hannu yana kallon ikon Allah, yana kallon ta. Wani irin sukuni ya ji na ganin ta a cikin farin ciki. Bai taɓa ganin Dida a farin ciki kamar na yau ba. Fitila ya ɗauko ya haska fuskar ta, ya ga tana masa murmushi da wani irin kyau da ta yi. Dariya kawai ya sake inda ya kalli Dida. Me yasa ba kya dariya kullum, fuskan ki a ɗaure? I will make sure domin na ga kin fara dariya daga yau. I will always give you a reason domin ki dariya. Haka suka kasance cikin farin ciki a wannan dare, musamman ma da ya ƙara mata da cewa Daddy ya ba su kwangila, ya kuma tabbatar musu da ya tabbatar mata Daddy ya bar fushi da ita, zuciyar shi ta yi sanyi. Dida ta ɗan kalle shi ta canza fuska ta ce, duk da haka Sabir, ya kamata ka koma gurin Daddy, yana buƙatar ka. Haka ne Dida, zan yi ƙoƙarin komawa da zarar mun gama wannan aiki. Kafin nan zan yi ƙoƙari na ga na gama wa nawa aikin, na samu na gama nawa aikin na samun fili a zuciyar Dida. Ina so ki sani ba zan taɓa yi miki dole ba, don haka zan ƙara ƙoƙari domin na ga na yi iya ƙoƙari na ba tare da na cutar da ke ba, ba tare da na saka ki a cikin ƙunci ba, ba tare da na sa kin ɓata wa Daddy rai ba. Dida, ba zan iya zama a inda babu ke ba, saboda Dida, idan babu ke aure ba zan iya komai ba. Kwakwalwata da zuciyata ba za su iya taɓuka komai ba sai tunaninki. Dida, I can't do without you, my baby, in ba ki side na. Na ya kwanta akan cinyarta kamar kullum, ya dungume ta kamar baby, tana shafa kansa. Zuciyarta na mata nauyi da tsananin sansa, wadda ya zamo dole ta sauke wannan nauyin ko za ta ji sanyi a zuciyarta. Sabir, kiran sunansa ta yi cikin murya mai cike da so da ƙauna ta ce, ya kake tunani a game da ni? Kana tunani har zuwa yanzu Dida bata fara son ka ba? Kana gani har zuwa yanzu Dida bata fara son ka ba? Sai yaushe kenan? Baka taɓa ji ko sau ɗaya zuciyarka cewar Dida ta fara son ka ba? Shiru yana kallon ta, tana kallon sa ido cikin ido. Daga ƙarshe ta kasa jurewa kallon da yake mata, ta kau da kai. Yayi murmushi ya ce, ran da na so mai fahimtar Dida ta fara sona, zan sanar da ke. A ranar zan ɗauki Dida na mu bar wannan gari tare da inna. Ina da tabbacin ranar tana tafi nan kusa. Nan ya juya ya ƙara gyara kwanciyarsa yana rungume da hannunta har bacci ya ɗauke shi, inda a nan ya bar ta cikin ƙuna da zafin zuciya ita kaɗai da irin tsananin da zuciyarta yake mata a ciki saboda rashin furtawa Sabir abin da take ji a zuciyarta game da shi. Kullum tana son nuna wa Sabir son da take masa, amma ta kasa. Washe gari kuwa wadda ya tara manyan ƙauyen nan da sauran jama'ar ƙauye, ya faɗa musu abin arzikin da ya same su, wadda ya ce musu wani bawan Allah ne mai kuɗi da ya ɗauki nauyi. Ya faɗa musu cewa shi ne mai birnin gayu, sai dai bai nuna musu cewa mahaifinsa ba ne. Kawai dai ya nuna musu mahaifinsa ne musu hanya lokacin da ya zo ƙauyen, saboda shi baya son nuna musu matsayinsa na ɗan wani mai kuɗi, ya fi so su ɗauke shi matsayinsa na talaka ɗan uwansu. Nan fa gari ya karaɗe da murna iri-iri, suna godiya ga Allah. Ibrahim bai samu damar dawowa ba sai sati guda, dan kafin su samu izinin, duk da ƙoƙarin da Daddy ya sai da suka wahala, daga ƙarshe aka ba su. Lokacin da Ibrahim zai taho tare da Farida ya zo, saboda tana son zuwa ta zauna da Sabir koda na kwanaki kaɗan ne kafin su dawo. A kowane dare Dida takan ta kwanta bacci baya zuwa. Soyayyar Sabir da tunanin yadda ƙauyensu zai dawo bayan gama musu gini da shi take kwana take tashi, yayin da Sabir kullum yake nasarar ƙara ƙarfin soyayyarsa a zuciyar Dida. Allah sarki, wannan kenan daga cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 18. Wata safiya ce da ta kasance wani mummunan abu ya faru da Dida, wanda ya haddasa tsananin baƙin ciki da rashin hankali a rayuwarta. Kamar yadda suka saba kamar kullum dai, Sabir ya kasance da safe yana shirya domin su tafi su duba gurin aikinsu. A lokacin da Dida ta lura ta manta rigar wankansa, ta lura ya manta rigar wankansa ne, dan ta ɗauka domin ta kai masa, bata shiga ba, ta tsaya da niyyar ta ajiye masa a saman garu, kasancewar ginin bai da tsayi sosai. A daidai lokacin da Sabir ya ɗauki tawul ɗinsa yake ɗaurawa kenan, kamar da wasa ya ɗago kansa. Lokacin da idon sai hango masa Hannun Dida, wadda hakan ne mugun tsorata shi, firgita shi tare da tsananin firgita da gigita, saboda yadda ya ga halittar fatar hannunta ta koma ya yamutse, ya feso da wasu irin abu marasa kyan gani. Ita kanta bata san fatar ta ya kai ga haka ya mutsewa ba, amma dai lokacin da ya fara ta sani. Kaɗan kaɗan bai kai ga haka ba. Sabir ya sa ƙara mai firgitarwa, tuni ya fara kiran sunan Dida, ya fito a ruɗe, suka ci karo hankali a tashe. Sabir, lafiya? A gabaki ɗaya ya fita daga hayyacinsa, ya kiɗime, ya kasa magana. Ya cikin ɗaki da sauri ta bi shi, ta lura a tsorace yake. Kankame ta yi sosai tare da ɓoye fuskar shi a ƙirjinta, zuciyar shi na bugawa da ƙarfi, hankali a tashi. Dida, ki ɓoye ni, ba na son ganin wannan abin, wani abu na gani mara kyan gani da ban tsoro. Dida, abin nan ba shi da kyan gani, wani irin halitta ne da ban taɓa ganin jikinsa ba, ban taɓa gani ba, yana biyo ni ras ras. Gabanta ya faɗi, mummunan faɗuwa ya lokacin da ta fahimci me ya faru. Tuni abin da ya taɓa faruwa da Dida ya faɗo mata lokacin da ya ga ƙadangare a ɗakinsa. Hakan ne yasa ta maida hannunta cikin riga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda take nanatawa kenan. Hijabi kawai ta ɗauko ta burma mai hannu, ita kanta jikinta ya firgita ta da ta kalla balle shi. Ta fashe da wani matsanancin kuka, ta tsinci kanta da tsananin tashin hankali da kiɗima, ta rasa ya za ta yi. Faɗawa ta yi jikinsa ta ƙanƙame shi tare da ɓamɓarewa. Bayan wani lokaci ta tashi tare da ɓoye hannunta, ta nemo kaya ta taimaka masa ya saka, bakinta na ɓari. Kuka take tana lallashin Sabir tare da bashi baki cewa babu komai, ba wani abu ba ne a wurin. Ta lura da irin zufan da yake keto masa tamkar ruwa, tana share masa hankali a tashi, tana masa addu'a, duk da ita ɗin ma hankalinta baya jikinta, tana taimakon wadda za ta kwantar masa da hankali ne wadda zai bata matsalar, amma babu wadda za ta iya faɗa ma wannan matsalar nata, domin kuwa yanzu ko inna ba za ta iya faɗa mata ba saboda tsohuwa ne, ba za ta iya jurewa ba. Ita kaɗai ta san me take ji. Wannan sabon tashin hankalin ba ta da sauran ƙarfin ɗaukan wannan tashin hankali a wannan shekarun nata. Dida, ki kori abin nan, zai biyo ni, gashi nan fa ina ganin sa ido a ido na yana bina. Ya ƙara damƙe ta. Dida, surutunsa ne ya katse mata tunani tunda ta tallafo shi game da kwantar da shi a jikinta tamkar wani ƙaramin yaro. Ganin yadda yake numfashi sama sama ne ya daɗa firgita ta, ta rasa yadda za ta yi, ta rasa ya za ta yi da ranta. Addu'a kawai ta ka addu'an ma ta kasa, sai fama duk wanda ta kamo sai ta sake ta kamo wani daban. Ta rasa abin yi, kwatsam ta fashe da kuka. Sabir kuwa a take shi da ya suma. Ta rasa wani irin abu za ta yi. Wani irin ƙara ta sa kamar wadda zai kankame shi ta a ƙirjinta, inda ƙirjinta wani bugawa tsabar tsoro tamkar zai balle gida biyu da bugan da yake. Sabir, ko me ya same ka? Ta fito da sauri ta ɗebi ruwa tana watsa masa, abin da ya gagara. Fita ta yi tamkar wata mahaukaciya, ta hau titi tana ihun ku taimaken. A nan ta yi sa'a ta ci karo da Ibrahim tare da Farida da Inna suna shigowa. Ganin ta gigice tana kiran sunan Sabir ne ya firgita su duka. Nan suka nufi cikin ɗaki da sauri dukansu, yayin da suka tsaya a ƙofar ɗaki ta kasa shiga suka wuce. Kallo ɗaya Ibrahim ya yi masa ya ce attack ne ya same shi. Tabbas wannan ciwon ne, ciwon firgita da tsoro ne ya sa Sabir. Ba shi da magani sai dai addu'a, sai wasu 'yan dabaru da shawarwari daga masana wadda suka san abin. Farida ruɗewa ta ta kasa komai, duk da dai ta san matsalar Sabir, amma ba za ta iya haka ba. Ba ta taɓa ganin shi a cikin firgici irin wannan ba. Ta dinga kiran sunansa tana girgiza shi, a hankali ya tashi. Ibrahim ne ya ci gaba da 'yan dabarunsa na likitoci wadda ya saba masa tare da addu'a, yana tofa masa, yana shafe sa da shi, yana shafa masa ruwa a fuska. Inna dai ta zamo 'yar kallo domin bata taɓa ganin Sabir a haka ba, kuma bata tsammaci hakan ɗin ne ba, tunda bai taɓa faruwa da shi ba ta gani tun da ya zo ƙauyen. Haka zalika nan su fitar su da safe ta bar su lafiya a gida, ya za a yi kuma yanzu ta zo sun ta ga haka? Inna kuwa ta yi musu jagora domin su zagaye ƙauyen nan. Dida kuwa tana nan a bakin ɗaki ta kasa komawa ciki, hankalinta a tashi, zuciyarta cike da kunci da bakin ciki. Muryar Sabir ɗin ne ta ji ya farfaɗo yana nan fa. Ta ɗaga labulen kaɗan ta leƙa shi don ganin halin da yake ciki. Ƙanƙame ya harshe sosai, har yanzu da alamar tsorata a tare da shi, sai dai da sauƙi a kan ɗazu. Ya ce, "Sista, ki ɗauke ni ki maida ni gida inda ba zan sake ganin wannan mummunan abu mara kyan gani ba." Zuciyarta ne wani bugawa da tsananin ƙarfi saboda tsoro da fargabar rasa Sabir wadda ya shige ta. Nan take gumi ya fara tsiyayo mata. Ba ta san tana yi wa Sabir wannan ƙauna ba sai da ta ji za ta rasa shi.
Nan ta tsuguna tana kuka, "Wayyo Allah ne Dida, ya zan yi da raina in Sabir ya tafi ya bar ni? Bayan soyayyarsa da ta gama yi mini illa, yadda nake jin sabon sonsa da ƙaunarsa na shiga raina." Ibrahim ne ya dinga shafa kansa tare da faɗin, "Kwantar da hankalin ga Sabir, ba za ka sake gani ba, yanzu ma idanunka ne kaɗai da tunaninka. In ba haka ba, kaf ƙauyen nan babu wani abu mai muni ko abin ƙi da zai maka illa. Ka cire tunanin a ranka, ka mai da hankalinka kan abin da ya kawo ka da kuma kyakkyawar niyyarka na son kyautata wa mutanen ƙauyen nan. Za ka manta da abin, ko har ka manta da Didanka ne? Ka manta da burinta, burinta burinka ne?" Lokacin ya ɗago kai tare da zurawa Ibrahim ido ce, "Da gaske Dida na ina take? Ina take dan Allah? Zan zauna da ita duk rintsi da matsi. Ba zan tafi ba Uncle Ibrahim, zan zauna domin na ƙarisa abin da na fara. Kar ka ce wa Dida zan tafi." Ya kalli Farida ya ce, "Sister, zan zauna, zan zauna, ina son zama da Dida. Dida na ita kaɗai, ina son zama da ita." Ya faɗi haka yana limshe ido tare da magana a hankali. Bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Farida ta gyara mai kwanciya tana hawaye. Inna ma na bata baki yayin da Ibrahim ya fice gun Dida. Farida ta ɗago kai tana kallon ɗakin sama da ƙasa, yayin da ta ga abin da ke ciki a ranta ta ce, "Sabir ɗina ya saba da rayuwar jin daɗi da hutu da komai, ba shi da abin da ya haɗa shi da wahala, haka baya iya jure wahala ko kaɗan. Wai shi ne ya zo ke rayuwa a wannan ƙauye, a wannan ɗaki. Tabbas Dida, na jinjina wa son da Sabir yake miki. Tabbas na jinjina wa son da yake miki, so ne mai matuƙar girma, mai ƙarko, mai ƙarfi, ƙauna ta asali. Dubi yadda ya rame ya baƙi. Allah dai ya sa kin fahimci zuciyar ƙanina. Zan yi iya ƙoƙari na yi bincike da kula da takunki. Kina son Sabir ko kuma har yanzu ba ki son shi? In dai har ba ki son ƙanina, ina da tabbaci babu zuciya a ƙirjinki." A wajen Ibrahim kuwa, inda ya je kalli Dida da take tsugunne tana kuka, ya kira sunanta, ta ɗago kai ta kalle shi, suka haɗa ido, ta sunkuyar da kai. Hakan bai sa ya fasa mata tambayar da ya ba, ya ce, "Akwai wani abin da Sabir ya gani ne ya firgita shi?" Zuciyarta ne ta harba, tambayar da take tsoro kenan, amma ta daure ta ce, "Ni ma ban sani ba." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Amma ai kuna tare, ya kamata a ce kin sani." Ta miƙe ta kalle shi a fusace ta ce, "Na ce maka ni ma ban sani ba, ni ma ban sani ba, ka ƙyale ni." Tana gama faɗan haka ta fice da sauri gindin gadon nan ta nufa, domin kuwa duk sanyi a nan take ta zabga kukanta, ta rasa mai ke mata daɗi. Shikenan jikinta ya raba ta da Sabir, ya zama dole su rabu ko tana so ko ba ta so. Wayyo ni Dida, ya zan yi ma so ma rabuwa da Sabir, ya zan yi na yi rayuwa bashi? Tsawon awa guda ta ɗauka a wurin, yayin da shi ma tsawon awa guda yana bacci. Farida da Ibrahim suke ta kaiwa da komowa suna tunanin menene matsalar hakan. Duk tsawon wannan lokaci Dida na can tana kuka, yayin da aka bar Inna da tunanin me ke faruwa. Sabir ɗin kuwa yana tashi Dida ya soma nema, domin bai ganta a gidan ba gabaki ɗaya. Ya san inda zai je ya nemo ta. Bai ɓata lokaci ba ya nufi gindin ƙarƙashin gadon nan. Ganinta tana ta zabga kuka ne ta da hankalinsa. "Dida, me ya same ki? Me aka yi miki?" Jin muryarsa a bazata ne ya firgita ta, ta miƙe da sauri ta lulluɓe jikinta. Bai ɓata lokaci ba ya zo rungume ta tare da lallashinta yana faɗin, "Sorry Dida, kar ki ce za ki yi kuka, kuma me ya same ki? Kar ki ɓata ranki, kar ki damu da shi, saboda Sabir yana son ki, yana tare da ke har abada. Sannan ba zan hana ki kukan ki ba, just that kar ki ɓoye mini hawayenki, ki zo ki kwanta ƙirjina, wajen kukanki ne, ni kuma in lallashe ki." Haka yasa ta ƙara kwantar da kanta a jikinsa tare da hawayen da suke tsere a fuskanta, yayin da take jin wani irin ciwon son Sabir mai raɗaɗi da yake ratsa ta. "Sabir, ta yaya za a yi in faɗa maka wannan mummunan halitta da kake tsoro a tare da ni yake? Hannuna kaɗai ka gani ya tsananin firgita ka haka, to ta yaya zan so mu faɗa maka haka jikina duka ya koma lokaci ɗaya? Idan har ba za ka iya jurar kallona a haka ba, to ta yaya za ka so ma jure kallon jikina duka, tunda hannuna kaɗai yana firgita ka? Ta yaya zan faɗa maka cewa ina kukan ciwon son ka ne? Ta yaya zan faɗa maka cewa ina kuka rabuwa da kai ne? Ta yaya ne zan yi kuka? Ta yaya ne ba zan yi kukan rashin miji mai tsananin sona ba? Ina kukan kasancewa a jikinka yau na ƙarshe. Ta yaya zan so ma faɗa maka matsalar da baka da maganinta? Ta yaya zan so mu faɗa maka duk wahala da ƙoƙarin da kai don ka rayu da Dida, ba za ka taɓa samun Dida ba, ba za ka taɓa rayuwa da ita ba, saboda Dida ciwo ce, cuta ce a tare da kai wacce ba shi da magani sai rabuwar mu. Abu mafi muni da ciwo a rayuwata Yau shine na farko, shine yadda zan danne sanka, na ɓoye shi, in binne shi ƙarƙashin zuciyata, na kuma maka ƙaunar da ya kamata. Ba zan taɓa ƙaunar ka ba, domin haka kai gaggawar barin rayuwata kafin na maka illa. Sabbin hawaye suka gangaro mata, ta ƙara ƙanƙame Sabir tamkar za ta koma jikinsa su haɗe su zamo abu guda, yayin da shi ma ya mata kyakkyawar runguma yadda za ta ji daɗin kwanciya a jikinsa. Sun jima a haka kafin su samu su ɓamɓare jikinsu a hankali inda suka nufi gida. Ya bi ta yana kiranta tare da mata surutai da tambayoyi, bata kula shi ba, sai dai bai damu da haka ba, dama ya san halinta, miskilar gaske ce ta saba masa haka. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Birnin Gayo, littafi na 18. Tun daga wannan lokacin da abin ya faru, Dida ta ɗauke wa Sabir wuta baki ɗaya, ba ta kula shi, ta janye jiki daga al'amuransa ga baki ɗaya, duk da ita ma ba ta jin daɗin haka rayuwarta kamar yadda take jin daɗin sa tare da shi. Ganin Sabir ko jin muryarsa, yayin da ganin su cikin tashin hankali ya fi komai kunci a rayuwarta. Haka zalika abu mafi kunci a rayuwar Sabir shine rashin Dida kusa da shi. Wannan al'amari ne ya mugun ɗaga musu hankali. Sabon canjin da ya gani tare da ita ya jefa shi cikin kunci da tsanani, wadda a tunaninsa ganin Ibrahim ne sa ta daina kula shi, inda ya soma tunani har yanzu Dida son Ibrahim take, ba ta son shi. Haka zalika Farida da Ibrahim duk sun lura da takun Dida, wadda su kansu sun kasa fahimtar ina ta sa gaba a rayuwarta. Duk da ana ci gaba da aiki a ƙauyen nan, komai na tafiya daidai, kullum suna tare a wajen, amma Dida ba ta taɓa zama a kusa da Sabir. Daga ya matsa kusa da ita, yana matsawa za ta tashi, ko a gida ko gun aiki, ba ta kula shi yanzu. Kullum fuskanta a ɗaure take, in ta gaida shi shikenan. Duk wata hidima da take masa bata daina ba, sai inna ne wai ta daina duk wani hidiman da take masa, yanzu inna ce ke kula da shi. Inna kanta abin ya dame ta, ya ɗaga mata hankali, domin ba haka ta san Dida take wa Sabir ba. Ta yi faɗa, ta yi nasiha, amma ina, Dida ta kafe. Lokacin da Sabir ya ƙara ramewa kenan, ya ƙara fita daga hayyacinsa, tunani ya yi wa zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa yawa, baya iya yin komai, baya iya yin bacci, sai dai in baccin ya sace shi. Dukansu suna tunanin Dida Sabir ba ta son shi ba, ta son shi ne, kuma ba ta taɓa hakan ɗin ba ne, ba za ta taɓa son shi ba in dai har ba ta son shi, musamman da ta ga Ibrahim a kusa da ita a yanzu. Sai dai Ibrahim ya san Dida ƙwarai, ya karance ta, dole akwai abin da take ɓoyewa, mummunan abu wadda ya lura in ta ga Sabir ta fiye shige masa, wadda hakan ne yake haukata zuciyar Sabir, tana dasa masa mummunan kishi a zuciyarsa. Lokaci guda ko Dida ta juya wa Sabir baya, wannan abun wanda ya sa ya rasa nutsuwar shi da kwanciyar hankali, gashi kuma ba shi da ikon yi mata dole. Duk dabarunsa da wayonsa da ƙoƙarinsa, abin ya ci tura. Wannan ne ya hana Farida koma, saboda ta tabbatar da idan ta tafi za a yi babu daɗi tsakanin Sabir da Ibrahim, saboda yanzu ma ko gaisuwar kirki baya haɗa su. Haka zalika ta yanke shawarar samun Dida domin su yi magana don kawo ƙarshen wannan matsala. A kwana a tashi, aiki yakan yana tafiya sosai. Lokaci guda ƙauye ya ɗauki haske, gari ya fito sosai da sosai. Gini ne mai kyau da ƙarfi da ƙarko aka yi. Nan aka soma shirye-shiryen bikin buɗe asibiti da makarantar da aka gina musu a ƙauyensu, firamare da kuma secondary school. Haka zalika tuni an ɗauki ma'aikata, wadda har da gidaje an yi musu, tare da tanadar musu da duk wani abin buƙata na more rayuwa, kamar irin abubuwan da ya kamata a ƙauyensu duka, tare da jan wutar lantarki har ma da sola Daɗi ya saka aka saka musu. Gaskiya Dr. Suleiman ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin kuwa ya zuba dukiya sosai a ƙauyen nan, ba don komai ba sai don kawai taimakon al'ummar wannan yanki, don inganta rayuwarsu da kuma nema musu abin yi tun daga kan sana'a har karatu. Tabbas ya samu ladan al'ummar wannan yanki, ya sha addu'a sosai da albarka a wurinsu. Hakan ne ya bashi misali da takwarorinsa masu kuɗi na garuruwansu, domin kuwa nesa da su, su ma sun fara rige-rige wajen koyi da shi, musamman masu son shiga harkan siyasa, a tunaninsu siyasa yake yi. Sai dai shi Dr. Suleiman bai taɓa sha'awa ko tunanin siyasa ba a lamuran shi. Nan kuwa washe gari za a yi bikin buɗe makaranta da asibiti. Farida ta samu Dida domin su yi magana. A harabar asibitin ta same ta ita da Ibrahim suna duba yadda ginin nan ya tsaru, suna tattaunawa. Farida ta isa gare su, ta yi musu sallama, suka amsa. Ta kalli Dida ta ce, "Na yi mamakin samun ki tare da mijina maimakon mijinki." Sun koyar da kai ta cikin jin nauyin. Farida ta ce, "Na zo sake duba gini ne."
Shi ma kuma sai aka yi dace ya zo, sai muka haɗu, amma ba wai tare muka zo ba. Ba sai kin min dogon bayani ba, Farida ta katse ta, ba wannan nake buƙata ba, magana nake so da na yi da ke na mintuna kaɗan in ba za ki damu ba. Ibrahim na jin su bai ce musu komai ba saboda baya son wani saɓani ko rashin fahimta ya shiga tsakaninsu. Ya juya zai tafi, ya tsaya, ya dawo wurin Farida ya kalle ta ya ce, da fatan dai kin yarda da ni. Murmushin yaƙe ta yi wadda aka ce ya fi kuka ciwo, ta girgiza kai, shi ma murmushi mata ya kalli Dida ya wuce. Farida ta mai da hankalinta kan Dida wadda ta zura mata ido. Ni da kanta na sun ta ce, tambayoyi uku kaɗai suke damun ƙwaƙwalwata da zuciyata, zan yi miki su ko zan dace da amsar su. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafi na 18, sai a yi min haƙuri da uzuri. Mu je zuwa littafi na gaba wadda tare suke domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Birnin Gayu, wato littafi na 19. Tuna bar ku lafiya. Wani tunani, wani amsa kuke tunani za ta bata in ta yi tambayar? Ya tambayar zai kasance? Kawai mu je zuwa a cikin littafin Birnin Gayu littafi na 19 za ku ji amsar.